Tofa shagali a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuka samu labarin cewa yau ne shahararren jarumi, haka zalika kuma matashi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato KB International, zai angwance da zankaɗeɗiyar amaryarsa. Wannan al'amari ko mu ce an daɗe ba a buduri kamar wannan a cikin masana'antar Kannywood ba. Ku kasance a tare da mu domin ku ji da kuma ganin yadda wannan shagali buduri buɗeɗe zai kasance. Da fara dai mai sauraro, kafin ku kai ga farawa da kuma jin yadda ta kaya dangane da wannan al'amari, muna roƙo da ku fara danna mana alamar subscribing domin ku ci gaba da samun ingantattun labarai. Haka zalika ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun wanzuwar kasancewa tare da mu. Da fara dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da wannan lokaci. Haka zalika kuma barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri namu mai albarka. Idan ya kasance kamar yadda muka roƙo a farko, ku fara da danna mana subscribing. Sannan kamar yadda muka sani cewa tabbas KB International jarumi ne wanda ya shura, wanda kuma tauraruwarsa ta fara haskawa tun daga shekarar 2020 da waƙoƙi da ya hau tun lokacin da, kamar yadda kuka sani, Hamisu Breaker shi ma wannan lokaci ne tauraruwarsa ta fara haskawa, wanda a lokacin shekarar 2020, ma'ana shekarar 2020, ya kasance Hamisu Breaker ɗin bai fito da fuskarsa ya bayyana ba, wanda kuma a wannan lokaci ne KB International yake hawa waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda kuma dacewa da kuma ƙoƙari da KB International ɗin ke yi wajen hawa wannan waƙa ya sanya wasu ke tunanin cewa ko dai shine Hamisu Breaker, kasancewa a wannan lokaci mutane da dama ba su san wane ne Hamisu Breaker a fuska ba, suna dai jin muryarsa ne. Sai dai kuma wannan al'amari kuma KB International bayan nan shi ma ya kasance ya cimma nasarori da dama da dama, wanda da yana shiga fim ne a production ɗinsa, ma'ana ya shiga a matsayin jarumi, wanda ta kai ya zama producer, ma'ana yana ɗaukar nauyin kansa, wanda in dai har za ku sani fim ɗin Ɗan Gwamna wanda KB International ɗin ke to fa na sani, wanda wannan nasarori ne, ko mu ce ɗaya daga cikin manyan-manyan nasarori ne wanda shi ma ya cimma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda kuma mun daɗe muna ganin yacce yake sharafi a cikin wannan masana'anta. Sai wannan karan kuma a yau Allah ya nufa zai angwance, ko mu ce zai amarce da kyakkyawa kuma zan kaɗai ɗaya amaryarsa, wanda kuma kamar da kuke gani tabbas KB International al'amari ne babba a dangane da wannan aure, domin kuwa muna masa fatan alkhairi, muna kuma amfani da wannan dama domin mu taya sa murna, muna masa addu'ar Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya kawo albarka da zuri'a ta gari. Kamar yadda kuka sani tabbas KB International, kamar yadda kwanan nan za ku ga cewa Kannywood suna yin wani abun ban mamaki, ma'ana suna yin wani aure wanda ake yi a sirri, wanda kuma tabbas ba sa bayyana menene ke faruwa. Kusan zan iya cewa dukkan wani aure da zaka ga an yi shi a yanzu a cikin masana'antar ta Kannywood, zaka samu cewa a sirrance suke yin abinsu, wanda wannan salo da suka kawo ya bada ban mamaki. Sai dai kuma auren wannan bawan Allah, wato KB International ɗin, shi ya fita daban, kamar yadda kuka ga cewa shi tun Larabar da ta wuce ko Talata ne ma na fara ganin hotuna suna yawo na KB International haɗe da zankaɗeɗiyar amaryar tasa, wanda kuma mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakin su suna son barka, wanda muke amfani da wannan dama kamar yadda muka yi a baya na cewa Allah Ubangiji ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa albarka. Shin wani fata kuke yi wannan bawan Allah, wato KB International?